Yauwa, abu na gaba kuma da zaka yi shine, bayan ka gama creating ɗin channel ɗinka gabaki ɗaya, daga nan gefen dai daga sama, misali kamar wannan da kana ɗan hiding ɗinsa, sai ka zo ka ƙara danna wajen. Kana danna shi, za ka ga ya buɗe ma kamar haka, ya ƙara baka zaɓi kamar yadda ya bamu zaɓi na farko. Daga nan wajen gashi nan your channel, daga kuma ƙasa za ka ga da aka rubuta YouTube Studio. To yana da kyau ka zo ka shiga wannan wajen da aka rubuta YouTube Studio ɗin nan domin ka samu damar da za ka sauke wannan application ɗin. Kamar ni da ke na riga da na sauke application ɗin. Shi wannan amfanin sa YouTube Studio ɗin shine zai na nuna maka cewa a'a, bidiyo guda nawa kake da shi ita akan ita wannan YouTube channel ɗin, sannan kuma mutum nawa ne suka kalli bidiyo ɗinka, sannan kuma subscribers nawa ka samu. Kamar yadda kuke gani, gashi daga nan sama, gashi nan. Yawa, kamar da kuke gani, gashi daga nan sama gashi nan sunan channel ɗinmu Kamal Kamilu, gashi nan subscriber counter temporary, gashi nan ba mu da subscribers ko ɗaya. Sannan ga bidiyon nan guda ɗaya wadda muka zo muka yi uploading ɗinta, wannan bidiyon kamar yadda kuke gani, yadda ake samun kuɗi online. Gashi nan idan ka shiga bidiyon kai tsaye, idan ka shiga, gashi nan zai na nuna maka adadin mutane ne suka kalla, sannan kuma wani tsawon lokaci ta ɗauka. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, gashi idan ka ga wajen nan, gashi nan mutum ɗaya ne ya kalli bidiyon kamar yadda suke nuna mana. To haka ne yadda ake buɗe YouTube channel, sannan kuma har a zo a rene shi ya kai ma wadda za ka samu kuɗi. Abin da za ka yi dai, ka tabbatar da cewa idan za ka ɗora bidiyo, ka ɗora bidiyo ingantacciya, ko kuma a ce ma ka ɗora bidiyo mai kyau wadda take da clear, yayin da za ta taimaka, sannan kuma a samu damar da za a ga bidiyon ka. Yauwa, sannan kuma daɗi da ƙari shine amfanin shi wannan YouTube Studio ɗin, zai iya barka damar da zaka iya yin editing ɗin bidiyo ɗinka. Kamar yadda misali, bari in shiga bidiyon nan kai tsaye ku gani. Wannan bidiyon ba ni shige ta. Yauwa, kamar yadda kake gani, da muka shiga cikin wannan bidiyo, ta buɗe mana kamar haka. Daga nan sama zaka ga alamar rubutu, wannan kenan da ɗan shading ɗinta. To zaka danna wajen nan. In ka danna shi ne kamar zaka editing, kamar ka rubuta abin da ba daidai ba ko kana so ka sake shi, to zaka iya zuwa ka zo ka canja. Kamar nan wajen gashi nan description ɗin da muka ɗora, komai dai gashi nan dai da muka yi rubutu a kansa. Sannan abu na biyu, idan kana so misali ka canza fuskar da ya kamata idan a bidiyon kana so ana tallata ta, misali zaka ɗora wani fuskar ko da ba wannan ba, misali shine zaka zo nan wajen ka danna nan, shine zaka iya canja fuska, shine nan haka. To da ka gani gashi nan zaka ga sun bubbuɗe maka. Gashi nan zaɓi na farko, zaka ɗauko daga cikin file ɗinka ne ko kuma daga cikin wannan wanda suka nuna ma guda ukun, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, wanne kake so ka zaɓa a ciki? Idan kana so ka ɗauko daga cikin file ɗinka ne, sai ka zo ka danna wannan zaɓin na farko wanda aka rubuta custom thumbnail ɗin nan, sai ka danna shi. Idan kuma kana so ka canja daga cikin waɗannan ne, duk wanda ka danna ka taɓa shi, shi zai hau kan fuskar bidiyon ka idan za a yi tallata a YouTube. Amma bari mu shiga kai tsaye mu ɗauko kamar hoto daga can asalin file ɗin mu ku gani. Sai mu shiga na farko. Ba mu ɗan jira network. To nan dai gashi network ya ba mu matsala, ya ƙi shiga. Abin da dai za ka yi dai, za ka iya zaɓa ko daga cikin wayannan ɗin kai tsaye sai ka ɗora shi. Misali mu zaɓi wannan. Kana gama da dannawa, ga wajen da aka rubuta select, sai ka danna shi. Da ka danna select, gashi nan za ka ga shine zai hau kan fuskar wayar taka, ko kuma na ce ma fuskar bidiyon naka. Ga su nan kuma shi ma za ka iya duddubawa, misali kamar ka bubbuɗe wannan wajen. Gashi nan delete from YouTube, gashi nan da sauransu kenan. Duk wani setting ne shi wanda kake da buƙata in za ka yi shi sai ka yi shi. Amfanin shi wannan YouTube Studio ɗin kenan. Yana da muhimmanci mutum ya buɗe shi ko don ka riƙa ganin cewar bidiyon ka adadin mutane da suka kalla, subscribers ɗinka guda nawa ka samu, zai taimaka maka shi wannan shi YouTube ɗin kenan, YouTube Studio. To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo namu, muna da burin ka danna mana alamar like, sannan ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora bidiyon mu a sanar da kai. To bi salam, sai mun haɗa bidiyo na gaba.